Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Kin sa ni a gaba kin yi shiru, me kuma ki dan tambaye ni me yake damu.
To ai ke ma na ga kin yi shiru ne.
Wani Sadiya, mai amfanin ki a gidan nan? Kin ganni na yi shiru, na zauna, bakin ciki ya ishe ni, komai ya damu rayuwata. Amma kin yi fuska, ke ma kin zo kin saka ni a gaba.
To ai ke ma na ga kin yi shiru.
To amma cewa akai fa ki zo ki dinga ɗebe min kewa, kina taya ni zama kan in zama shiru. Kuma kika zo kawai kika kin dindim kina kallo na.
To yanzu menene? Ina jin ki.
Sadiya, abin yarinyar can ne ke damuna gaba ɗaya, zuciyata zafi take mu, na rasa inda zan fara. Ban san ya zan da yaya akan yarinyar nan ba.
Wace ce kenan?
Sadiya, gidan su yarinyar can fa nake magana, waccan yarinyar dai mai dambu.
Oh, ce min zaki wannan figaggiyar yarinyar.
To ya zan yi? Ni kaina abin da na masa nake, amma kaddara ce, ciki ne, ya zan yi da raina.
Ni wallahi ban taɓa jin mai jin ƙanshi can a maƙota irin ki ba.
Yanzu kina ganin Sadiya akwai yanda za mu yi mata?
Ai yarinyar ce na ga take-takenta. Don haka kawai ki banni da ita, ni kaɗai ma na ishe ta.
Allah Sadiya.
Wallahi zan miki maganin ta. In dai ni ce, sai na hana ta ganin yaya, ko ta gan shi ma wallahi sai ta fargabar ta kula shi. Sai ya zame mata abun tsoro wallahi.
Ah.
To ai ke ce ba kya neman shawara. Da kina lallaɓa ni, kina neman shawara da kin ga abubuwa. Allah. A hakan nan da kike raina ni, akwai taimako.
In ban miki ragama komai a hannunki kai. Amma to Sadiya, me kike tunanin zaki mata wanda har zai sa ta yi wannan tunanin in daina son ganin sama gaba ɗaya?
Kawai ki banni da ita. Ni na san abin da zan yi mata. Ai wallahi ta taka wuta. Ki banni da ita kawai. In ta san wata bata san wata ba.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Masoyi. Akwai maganar da nake so za mu yi da kai.
Magana?
Ina ta son maka magana ne kuma ban samu damar yi maka ba.
Akan me kenan?
Kawai masoyi, na yi deciding kawai zan yi dropping aiki na, kawai in rubuta resigning letter in haƙura.
Ki rubuta resignation? To me yasa?
Kawai na fuskanci gaba ɗaya matsalolin auren mu yaya ba su fara ba sai da na fara magana aikin nan. Na fuskanci ba ka so, kawai takura maka ne har ka amince. Kuma Ni yanzu gaba ɗaya ni kawai so nake in tsaya in maka bauta kawai in nemi aljanna ta. So nake in haƙura da aikin nan kawai da na haihu shi kenan zan ce a ƙare.
Ranki shi daɗe. Ni fa ban ce ba na son aikin ki ba. Kuma in ba ni so, ai zan fito kai tsaye na faɗa miki na ce ba na so. Kin ga mamanki ta sha wahala sosai wajen nema miki aikin nan. Ba ni son abin nan ya zo ya zama issue between ni da ita ta ɗauka ko ni ne miki dole ki bar aikin nan. Masoyiya.
Ba haka ba ne ba. Masoyi, zan mata bayani. Ta riga ta san ka riga ka haƙura, ba za ka zo kuma ka ce min lalle lalle sai na bari ba. Zan ga mata ni ce nake so in ajiye aikin nan. Kawai in tsaya in yi bautar Ubangiji, aljanna ta kawai nake buƙata yanzu. So nake in tsaya in baka duk kulawan da kake buƙata a cikin gida. Batun wani mai yar aiki ko mai taya ni aiki ko mai duk zan haƙura da shi da zarar na haihu zan tsaya in maka duk abin da kake buƙata. Na gaji da rigimar da muke, ba na so.
To, masoyiya, idan kika yi deciding haka ba zan ce miki a'a ba, amma dai daga baya na fahimci mahimmanci sosai na aikinki. In da ban san menene idan mace take aiki yake ma'anarsa ba. Yanzu na sani ai akwai nauyi da yawa da kika ɗauke min wadda da kina tambaya na yanzu kin daina. Akwai kyautatawa da kika riga yi wa mahaifiyata dan aikin kika riga yi. Eh, ba kya jiran akwai abubuwan kayan abincin gida da da yawa baki sha jira sai dai yanzu in gansu a store. So wannan na fahimci aikin mace yana da mahimmanci idan za ta riƙe mutuncin kanta kuma aikin ya zama bai saba wa ka'ida addinin musulunci ba. It's okay. Amma dai we will decide. Ban san wannan magana ba magana ce ta yanzu in kai ki office. Bayan kin taso na dawo gida da daddare dan sai mu zauna mu yi discussing me ma ya dace a yi.
To shikenan.
Ina ganin it's not right yanzu mu yi magana tunda da yanzu mun fito wajen aiki za mu duka mu bari idan muka dawo in Allah ya yarda idan sai mu zauna sai mu yi discussing mu ga menene ya fi dacewa ko?
Yanzu aljanna nake nema masoyi, farin cikin ka nake so.
To ai kin samu. Ai iya wannan maganar da kika yi yayi min daɗi masoyiya. Iya wannan jawaban da kika yi yayi min daɗi. Iya shi ni kin biya ni.
Haka ne masoyi, amma ni dai so nake in zauna in maka bauta yanzu aljanna ta nake buƙata ni ba sai wannan cikin ko zan yi rai ko zan mutu.
A'a, ni ba na son irin wannan. Ku matsalar ku fa mata mai ciki ku ta kawo kanku mutuwa haka kurum. To na me? Mata dubu nawa ne suka haihu ba su mutu ba, cikin 100 ɗaya ake samu ko kuma baki a cikin su insha Allah.
Tsoro nake ji.
Ai na roƙa wa Ubangiji ma ba zai raba ni da ke ba bi jahi rasulu. Ni da ke sai mun tsufa mun yi jajayen sa. So ki kwantar da hankalinki.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ina jin ka. Oh, lafiya lau kwana biyu. Ya Zaria? A'a. Wallahi Ibrahim kar ma ka sa rai da ni. A kwanan nan dai ba zan dawo Zaria ba. Saboda inda nake yanzu nan ina jin daɗi, ina cikin walwala, hankalina a kwance. Sannan kuma nan na san ana ririta mace. Kai ka ga yayana na Kano ko yanda yake ririta matar shi?
Action.
Me? Wallahi ba zai yiwu ba. Yanzu in dai ka yarda ka amince kana so na kuma kana ƙaunata, sai ka bi duk sharaɗin da na gaya maka. Sai mun yi shi a rubuce. Ko me zan yi maka cewa za ka yi a cikin soyayya ne. Dan ni ba zan iya wannan rayuwar ba wallahi. Tabɗijan. Ga inda ake ririta mace. A ni gaskiya da sake. Kaga dakata, dakata don Allah wannan zancen naka ya ishe ni. Yanzu ka bari anjima za mu yi waya, na ji kiran sallah ma. Tashi zan yi na yi sallah. Ka kira ni ka wani cika ni da surutu. Ka ji shi. Wai soyayya haka kurum zai zo ya takura mu. Wai wani soyayya haka ake yin soyayya? Tabɗijan ko ɗan hulan nan bai iya kafa ta ba. Ɗan kwalliyan nan duk bai iya yi ba. Nan kuwa ka ga yaya idan ya kwalliya ya buga shaddan nan kwasai-kwasai yana fita ƙanshi na tashi. Shi kuwa fa. Sai dai wani murɗo zuga mutanen shi bu ya wani caki.
Wai ya wani ƙwambo, wai shi nan ɗan gayu. Da nake ganin soyayyar ka, yanzu ko ba ta ka.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ya haƙuri. Ya haƙuri masoyiya.
Masoyi.
Ya haƙuri.
Ai dole ka bani haƙuri.
Ina ta gudu. Sannu.
Ka san tsayuwan da ne a wajen nan fa?
Wallahi na sani, ban ji daɗi ba. Sorry, sorry.
Na daɗe fa tun ɗazu aka tashi.
Sorry, sorry, sorry.
Ga nauyi.
Wallahi kuma ne ta sauri ne ta gudu in zo in samu na ɗauke ki. Ya aikin?
Ba daɗi, sai godiyan Allah.
To sorry. Sorry. Abincin dai da zai yi daɗi.
Ba sosai ma.
Na san kina son alala sosai, shi yasa na siya miki.
Ta min daɗi. Gobe sai an nemo ta.
Allah, dama na faɗa musu na ce in yi daɗi zan kira ku. Sai ku riga ajiye min. In zo in ɗauka, ba sai na sha wahala ku ce ya ƙare.
Masoyi, Na maka laifi ba.
Na. Laifin me kika yi min kuma?
Ka ce ko me na faɗa za ka yafe.
A'a, to kuma ka yi laifi ba sai ka faɗa ba za a yafe maka. In kuma ba abin da ba zan yafe miki ba ne ba.
Dan Allah ka faɗa ka ce za
To zan yafe miki. Menene?
Ka gani faɗa na rubuta resignation letter ɗin nan na ba da.
Ki rubuta resignation letter? Haba masoyiya. Wai ba ni da ke nace ki bari in kin zo gida we will discuss wannan abin over ba?
Na san ƙarshe lallaɓa na za ka ce in bari, kuma ni gaskiya kawai na ce ma kawai so nake in zauna gida in maka bauta.
Ni kin ga ba na son mama ta riga tunanin ni na saki ki bar aikin nan. Yanzu kin kira mama kin faɗa mata wani decision ɗin ki da kika ɗauka?
Na gaya mata, na ce mata gashi tun kan ma in fara rubuta, na ce mata gashi ga plan ɗina, ta dinga faɗa. Ya zan mata haka, waye waye. To yanzu dai yadda muka yi da ita, ta ce min wai in bari sai ta zo za ta je ta samu manaja ɗin za su yi magana, saboda ni already na bashi leta ɗin, amma ta ce wai tukunna, wai kar a sa a file ko kar a yi menene sai dai ta zo.
A'a, to kin ga irin abin da nake faɗa miki, should be happy. Matan nan ta sha wahala kafin ta samu miki aikin, kuma ni yanzu na fahimci me kike nufi da aikin ai. In da ina rigimar, yanzu ai na daina. Ko?
Masoyi, na faɗa maka aljanna ta nake nema.
Eh.
Ni fa fushin da momi za ta yi mai sauƙi ne, na san za ta sauko. Ni fushinka ne ba na so, farin cikinka kuma yanzu ni shi nake so.
To na gode. Amma dai wannan decision ɗin dai still, tun da dai resignation ɗinki ba a karɓa ba. Idan muka je gida za mu zauna mu tattauna mu ga yadda za mu tara abu. Kin san mama in ta zo she will never be happy, kuma za ta zo ɗin.
No, amma dai
Na ji, thank you. Ai manni kika yi wa, na yi appreciating wallahi, na gode. Na kuma ji daɗi, billahi azimu, I'm very happy today saboda yau na ga kin canza wani abu naki da kike so saboda kawai buƙatar ki faranta min iyashi ni wallahi kin mun. Iyashi wallahi ni kin biya ni. I appreciate it wallahi. Saboda haka ki kwantar da hankalinki masoyiya. We'll talk over it insha Allah, za mu yi shawarar mu ga abin da ya dace.
ta
Idan barin yafi sai mu ga to me kike so ki kuma ke in future, ban san ki zauna stranded.
ta
Mace babu sana'a, mace babu aiki, abin da na lura an ce wai an idle man is a devil workshop.
Is it double?
Haka bature ya ce. Ala haka wannan ma bature ya ce. Meaning duk mutumin da yake zaune gari banza ya fi creating mata da yake ta ji ana cewa suna rigima, zaman rashin abin yi ma yana sa mace ta riga tunanin wani mugun abu.
Mm.
Tana can tana karɓar taro da sisin ta sai ta manta da wani abu. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. To Allah ya kai mu.
Yawwa. Amin ya rabu, sai Allah ya sauke ki lafiya shine fata. Allah ya raba lafiya.
Amin.
Ididin ki kin ce this week ne ko? To Allah Ubangiji ya raba.
Da hankali na a tashi.
Dan Allah ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce wallahi. Za ki haifi bouncing baby boy ko bouncing baby girl. Duk da dai sun ce mana bouncing baby girl ne, amma dai ni na san kawai faɗar su ne, hasashe suka yi.
Mm.
Cikin nan naki na namiji ne.
Allah.
Allah, from experience namiji ne. Ai cikin da aka yi rigima a kansa ya namiji ya fi fitowa.
Mm.
Allah wannan kwaɗayi yaro ne.
Za mu gani.
Allah ya zo.
Kai ya biyu.
Sai ne masa me ake kira na bakin nan? Katantanwa ko me ake cewa?
Da za ka bi shi.
Ko me? Kai jama'a, to Allah ya taimaka. Da Allah ya taimaka. Akwai abin da mu siya ne?
Ba abin da nake so sai na je gida tukunna. Maybe in sa Sadiya ta min wani abu.
Okay, to fine. Allah ya taimaka.
Zan ɗan yi bacci.
To, na tashi ki ƙarasa gida.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ya ina kin haɗa kayan dai ko?
Ya ina za mu?
Zan fa mare ki. Ba na kira ki na ce miki ki haɗa kayan ki za ki tafi Zariya yau ba. Me kuma kike tambaya na ina za mu?
Ya dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Duk abin da babu ruwana insha Allahu ba zan ƙara shiga ba, wallahi ko da ruwana ma na daina. Allah dan Allah ka yi haƙuri.
Ai ba maganar nadama a Sadiya. Ki tattara kayan kin jin saki a tasha ɗora ki tafi gida. Ni na gaji da wannan matsalar taki. Daga kawai jiya a je a karɓo abu. Kika zo na kika zayyana mata akan wai na je wajen yarinya na kin turo min yarinya mun yi zance da ita. Son ki ki kashe mun aure. Da ki kashe mun aure ki ta kawo ƙananan maganganu mai ta rigima da matata. Gwara ki tafi gida yafi zaman lafiya. Maganar ki zauna babu shi na yanke shawara ki je ki haɗa kayan ki mu tafi.
Ya dan Allah kaga yanzu lokacin zafi ne ko? To wallahi ka san akwai dutsuna manya-manya a Zaria. Su suke huro zafi wallahi in an suka huro zafin nan ji nake kamar raina zai fita. Kuma kaga yanzu na ɗan so fata ta ta ɗan yi kyau, na riga na saba da AC nan, na yi kyau na yi fresh da ni. Dan Allah ka yi haƙuri ka bari ko za ka maida ni sai lokacin sanyi. Dan Allah yanzu zafin ya yi yawa wallahi kamar in mutu in na koma.
Sadiya, kafin ki zo garin nan ina ji da kin san dai a Zaria aka haife ni ko tun kan a haife ki na san Zaria na da zafi. Wallahi in ɗigayewa za ki riga yi ɗik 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 ki ɗige in kin koma gida wallahi sai kin tafi. Maganar in ɗaga miki ƙafa ki zauna ki ci gaba da haɗa ni rigima da matata ya ƙare, saboda haka je ki haɗa kayanki, ni kina ɓata min lokaci, ki zo mu tafi. In yi haƙurin me? Ai ba wani magana haƙuri. Ba wani magana haƙuri, ki je ki haɗe kayanki da Allah ki zo mu tafi, kina ɓata min lokaci ba.
A'a.
Kina ɓata lokaci.
Yaya?
Na.
Na ji ana maganar tafiya.
Sadiya ce ta tafi gida. Za ta tafi Zaria. Maza ki je ki haɗa kayanki. Eh.
Me yasa ba ta tafi gida, me ya faru?
Kamar ya me za ta je ta yi a Zaria? Ba ki ganin yarinyar nan da ƙananan maganganu? Yanzu jiya banda Allah ya taimake ni na lallaɓa ki, da ba rigima ba kenan, ba irin wannan rigima ne yake kashe aure ba. A riga cewa an ganka kayi kaza ko a riga zuwa ana ƙananan maganganu da matarka. Tana ƴar uwata ta dinga min sharri a gurinki.
Rigima take haɗa yaya ko kuma dai gaskiya take faɗa wacce ba ka so?
Mece ce gaskiya?
A'a, abu ka aikata ta faɗa, to me laifinta? Ni ba na son neman rigima, ba inda Sadiya za ta je.
Na ji ta faɗi gaskiya. Ai akwai inda gaskiya bai da amfani. Saboda haka gwara in ɗauke ta in mai da ita gida, in irin wannan gaskiya za ta riga zuwa tana faɗa miki. Ai kashe min aure take so ta yi. Ta tafi gida. Mu haƙura, gwara mu nemo mai aiki da za mu riga biya wacce ba mu sani ba ta zo ta yi.
Yaya in tambaye ka mana.
Ina ji.
Wai kai aka kawo Sadiya ko kuma ni aka kawo ita?
Gida na aka kawo ta.
Ni dai aka kawo ita ta dinga tani hira. Ta dinga kuma ɗebe min kewa kuma ina jin daɗin zama da ita. Ka bar in ta min laifi ni da kaina zan kora ta, amma dai yanzu ba inda za ta.
Haka kika ce?
Eh, ba inda za ta.
To ke Sadiya, ba kawai mun gama wannan maganar ba ne. Na bar ki yau. Zan kirawo inna in shaida mata abin da kike yi, in ni ba zan sa ta tafi ba. Zan sa inna ta kawo ta ta ɗauke ta ta mai da ita.
Allah ya kiyaye.
Rabu da shi, baya son gaskiya, ba inda za ki je.
To ai ke ma ke ce anti. In aka gaya miki abu sai kin gaya mishi. Shi yasa.
Na miki rashin mutunci to ka an gaya masa barin abin zan yi ya kashe ni? Ai duk me mun sai ko menene yayi kika gaya min kuma sai na gaya masa, to tsoron to wa nake tsoro a ciki, ke ko shi?
Ni ko wallahi dama yanzu kin fi kirki dama. Shi nan kwana biyu sai haushi na yake ji.
Dalla rufe mun baki, kin ga irin wannan surutun naki Sadiya? Shi yasa ba a jin daɗin zaman ai. Shi yasa kuma ki ta faɗa Allah ya sa wata ran kina irin wannan magana ya shigo ya ji ki. Kin ga sai ta tara miki kaya ki tafi tunda ya fi mu iko a gidan nan. Ni ma pretending nake yi yana bauɗewa yanzu mun shiga uku.
To Basuri. Shi yasa ma ni na fi son ki.
Kai jama'a, Sadiya, bar ruwa in sha.
God.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai na ɗauka kina baccin ki na rana da kika saba.
Yanzu bacci ranar ma. Masoyi.
Idon ki biya shi.
Ka bari kawai na shiga na kwanta ne na kasa.
Na ɗauka kuma wallahi ni bacci kike yi, shi yasa na da ɗan sallama dai saboda shari'a.
Ka san kwana biyu baccin ma sai a hankali.
Allah.
A'a. Nan fa.
Na?
Allah, wannan fa na mene kayan waye?
Wallahi wani wannan na siya zan yi kyauta da shi. Wani product na siya nake son yin kyauta da shi.
Kyauta kuma?
An wallahi.
Wannan dai kayan mata ne. Kyauta da shi. Ni na ga skin menene beauty skin care aka rubuta a jiki, so na san gyaran jiki ne kuma na mata ne. Wa za ka ba wa?
To yanzu sai in miki ƙarya masoyiya. Laifi ne in na siya abin mata zan yi kyauta da shi?
Ita kuma. Yanzu ya sai ka zo gabana kana gaya min za ka ba wata kyautar abin gyaran jiki?
To laifi ne na ba wata.
Amma saboda cin mutunci ka ajiye a motar ka mana, daga can ka je ka kai mata sai ka kawo min shi cikin gida. Kai ba ka son zaman lafiya?
To akan ke ke zauna nan?
A'a, ba a kaina yake zaune ba, a cikin gidana yake ai dai ko?
To yanzu ni ina da wata a duk duniya nan da ya wuce ki? Akwai wacce nake da ita da ta wuce ki? To, ke na siyawa. Ba mai abin tashin hankali. Ke ce baki da haƙurin ki zauna ki bi abu a hankali, kin ga abu kawai kin hau bala'i, hakurin baki tambaya ba. Ɗazun safe da zan fita, na ga kin yi wani shiga mai kyau banda wannan shashashe yarinyar ta ɓata rai. Ai da na ga kin sa wannan gown ɗin yadda kika san daga sama shi ma aka yi miki ɗinki, na ce ah, wani masoya tunda ta yi ciki sai ta riga yin wani fitted gown masu kyau haka yadda ka san ɗinko mata ake a jikinta aka mata. Shi ne dai kawai na yi tunani na ce to kuma da zan fita sai na ga wani ɗan pimple a goshin ki gashi nan ma yanzu. Sai na ji na ce pimple so yake wulaƙanta min fuskan mata. Sai na ce to na san me zan yi da shi. To dama a online akwai wata Abshuk. So yawanci sukan na ga suna ɗan sayar da skin treatment da waye kaza waye kaza skin care haka. Kawai sai na ɗauki wayarta a Instagram da na gani sai na zabga mata kira na ce ke da Allah bari in turo miki hoton matata. Ƙurji ne a fuskarta tana da ɗan ciki yake son ya dame ta. Sai ce ai ka zo baki ka zo gindin maganin. Shine fa aka haɗo min aka min farashi na harba shi Kaduna suka sako a mota gashi har ya dawo na biya na karɓo na kawo miki. Ko da gidan tafi da shi.
Ah, masoyi irin wannan abin kirki haka. Cap. Ni fa mamaki nake saboda ba har yadda nake da kai baka ga yan gaskiya wannan alkhairi da kake ta yi da wannan siye ni da kalamai din. Anya ba wani abu a ƙasa. Baka je dai ka ɗan haɗa ɗan wani abun ka ba kake ta zuwa kana wannan. A dinga ganin su fes fes ba.
Ƙwarai da gaske. Ai shi yasa yanzu na ce ba zan ƙyale ki ba. Wannan pimples ɗin da ya ɗauko wulaƙanta min fuskarki. Na ce to ni ma sai na wulaƙanta shi ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa na je gurin nan ina son in yi wa waɗannan pimples ɗin naki hukuncin da gaban aka ce ga fuskarki za su fita da gudu. Eh, ai yanzu na ɗau mataki. Ai ba zan bar ki ba masoyiya. Ai yadda na samo ki ɗin nan to gyara abata zan yi ta yi tsaf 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 tsaf. Sai na tabbatar da komai. Eh kyau da fuskar ki na ga wani abu to kuma sai wajen Abshuk. Zan je in harba ta kawo miki kaya.
Na ji daɗi, thank you.
Yanzu da haka maza suke yi. Ai da an zauna lafiya masoyi. Da suna gyara matansu na ciki, ta ina su dinga gano na waje, su ga fara yau, su ga ja gobe, su ga bulu. Amma sun bar tasu a gida ta zama baka. Na ji daɗi, amma dai fa ina da tambaya. Mai kayan nan dai na san mace ce. Masoyi, kar ka ɗauko abun wata budurwarka ka kawo min in shafa a fuskata, kar a baka kyauta ka zo ka bani in shafa.
Yanzu kuma wannan layin zaki shiga.
Matan yanzu da sun ga ɗan namiji ɗan ɗagwas ɗagwas da shi, ai tuni za a ƙwace min kai.
Yanzu dai
Ka baka abu ka kawo min in shashafe a fuskata.
To masoyiya, wai banda abinki dama ba mata suke siyarwa ba. Kuma ban siya a wajen mata ba, ke maimakon yanzu ki buɗe ki ga abin arziki da aka yi miki ba fa ki gansa ba package ɗin.
Dole mutum ya kare abin da yake so fa. Masoyi, ana ganin ka nan ɗan ɗos da kai, yanzu sai an mun ƙwace, ana ganin mijina ɗan saurayi. Allah da gaskiya.
Yanzu dai duba ki gani.
Kai, wow. Ashe abubuwan da yawa.
Ke ma in baki fahimci wani abu ba aka yi. To ki wannan ɗinsa, ki kira ta duk za ta yi miki bayani yadda ya amfani da shi.
Kai, masoyi, ka ga yadda aka yi packaging ɗin abu?
Bari.
A'a.
Wannan da kike kallo fa banda suna wannan abun roba.
Eh, promo suke ce mishi.
To shi yasa ta sai da shi 50,000, ina jin da ya kai 150,000.
Wow. Kalli abun wankan fa. A dole in yi kyau. Masoyi, zan dinga san maka saboda kai ma kai ɗas.
A to.
Masha Allah. Masoyi, da yawa fa.
Da yawa.
Wow. Bari in kira yarinyar nan ta shigan min da su ciki. Sadiya! Sadiya! Masoyi, ka ga yadda nake fama da yarinyar nan ko? Ka ga yadda nake fama, sai mata kira 10 bata da.
Babu ruwa na. Ke kika zaɓi ki sha wahala. Zaman ki take ba zama na ba ai yanzu.
Ka daina mera haka. Sadiya! Kai, kai.
Wallahi na gaji.
Sannu. Wai ke sai an ta kiran ki sannan zaki amsa.
Wanka ne ina ɗan kintsawa.
Eh, ai kullum kina da abun faɗa. In ga wannan. Ki aje mu a gaban madubi. Sadiya, kar ki buɗa mu har kin fara zura kai ciki. Kar ki buɗe min abuna.
Ba dubawa zan ba, kawai abin ne ya ɗan burge ni.
Ranki zai ɓaci.
Ya sannu da zuwa.
Yaya? Ana maka sandan su.
Sannu Sadiya.
Ya ce a kawo abincin yanzu?
A'a bashi. Bar abincin nan.
Sadiya! Wai ba magana ne miki ba, wallahi in kika buɗe min sai ranki ya ɓaci. Kai, shiga uku. Wai. Masoyi, ba daɗi yarinyar tana maka magana kana ta share ta.
A to ni shariya. Zaman ki kika ce take yi. Ni mai alaƙa na da in magana da ita ƴar uwata ce. Amma ta zaman ki take, babu abin da ya haɗa ni da Sadiya, ku yi harkar ku can.
Mun maka laifi amma mun ce ka yi haƙuri.
Na yi ai. Na yi.
Dan Allah to ka daina ɗaura fuskan mana, ka yi haƙuri.
To na daina. Shikenan na daina. Na daina.
Bari in kawo maka abinci.
Eh, ki tashi ki kamun da Allah.
Sannu.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Hello? Mommy, dan Allah ni dai kawai ki zo ki ɗauke ni. Wai kin san me yaya yake min a cikin gidan? So yake ya kashe ni gaba ɗaya, ban haihu ba ma in je in mutu gaba ɗaya ni da ɗan. Dan Allah ki zo ki ɗauke ni. Ba ki gane ba ne, baƙin ciki yake ƙunsa min a gidan nan, dan girman Allah ki zo ki ɗauke ni. Dan Allah ki zo. Ta. Sai kin zo.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.